Yace wa wassan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Mu'adhan, kuma ita wannan wasiya ita ce wasiyar da annabi ya ga Mu'adhu radiyallahu anhu lamma ba'athahu ila al-Yaman, lokacin da annabi ya aika shi zuwa Yaman. Fa qala, ya ce mishi: ya Mu'adhu, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Shi yasa al'ummar musulmai yana daga cikin ɓangaruruwan da ya wajaba mu kula da su a babin tarbiyya, ilmantarwa, zamantakewa, dasa ma mutane yin tsoron Allah a zukatansu. Idan mutum ya ji tsoron Allah, to ka ba shi kariya, ka ba shi tsarin da baka shi mai tsoron komai. In tsoron Allah ya zaunu a zukatan mutane, kowa in zai shiga kwana ba sai ya rufe ɗakin gidan shi ba. In tsoron Allah ya zaunu cikin al'umma ya yaɗu, in kaya da kuɗin ka ma hankalinka ba zai tashi ba. In tsoron Allah ya yaɗu, baka shin tsoron ba mutane bashi. In tsoron Allah ya yaɗu, baka tsoron ka ɗauki ‘yarka ka bai wani aurenta. Saboda me? Ka san da yana ganin girman Allah, tsoron Allah shi shi zai hana shi ya ci amanarka. Amma yanzu me? In kana da ajiya sai ka sa ƙuryan ɗaki, ƙuryan ɗakin ka sa cikin sandukin, sandukin ka kulle, ka kulle porta ɗin ɗakin, bakin gida ko ina, wani lokaci har da mai gadi, wani lokaci sai an ƙara da kamera. Saboda me? Qillatu taqwallah, karamcin jin tsoron Allah. Kuma ku dubi annabi da ya ce wa Mu'az cewa haythu ma kunta, duk inda kake, wato a cikin dare ne ko sahiya ko yini ko marece, a garinku ko a balaguro. Kun san akwai mutumin da in yana cikin garinsu to bai iya barambara ba, saboda yana jin kunyar mutanen ido, yana kunyar idon mutane. Amma da ya tsallaka ya zo Cote d'Ivoire ko ya zo Ghana ko ya zo Lome ko ya kai America, Turai, to kada ka so Allah ya haɗa ka da shi. Kai ka ce ba mutumin da ka sani ba ne, saboda me? Bai riƙe wannan ka'idar ba, ittaqillaha haythu ma kunta. Sannan kuma jin tsoron Allah shine zai hana ka ga sabon Allah kana gani da sauƙi amma ka ƙin shi. An fahimci wannan? Shi yasa ko a gidanka in kana ma yanka tarbiyya, kar ka yi musu tarbiyya su ji tsoronka, saboda kana iya mutuwa, kana iya balaguro, kana iya hita. Yanzu wanda a gidanka an zauna kan tsoron Allah, ko akwai tele misali, da an kamo wurin da bai da kyau, ɗayanka ba su kalla, su ce wannan bai da kyau a hidda. Matar ka ma tana jin tsoron Allah, in ta ce wannan ba kyau a hidda, saboda me? Suna jin tsoron Allah. Amma in kai suke jin tsoro, in babu kanan sai a kalli duk abin da ake so. Wani lokaci lokacin zuwan kai sai a ce mai yaro tsaya bakin gida, da ya karyo kuna sai kai gudu ga gaya mana, saboda kai ake tsoro mai ba Allah ba. Da haka ka dasa ma iyalinka jin tsoron Allah, ba wai jin tsoron ka ba. An fahimci wannan?